Ya kai ɗan uwana, ka san da cewa mafi alkhairin sahu ga maza a sallah shine sahun gaba, inda mafi sharrin sahu a sallah ga maza shine sahun baya, inda kuma mafi alkhairin sahu ga mata a sallah shine sahun baya, inda mafi sharrin sahu gare su su mata shine sahun gaba? Ka taɓa sanin wannan? Wani ma zaka ga ana sallah da gangar zai zauna ba zai taso ba, sai irin ya bari an kusa yin ruku'u tukun zai taso a guje. Amma dai bara mu ƙara jin bayani daga bakin malam sosai sosai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Yace mafi alherin sahun maza shine sahun gaba, mafi sharrin sahun maza shine sahun baya. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Mafi alherin sahun mata shine na baya, mafi sharrin sahun mata shine na gaba. Sai aka ce waɗansu idan suka zo masallaci sai su yi jinkiri, sai ba za su zo da wuri ba, maza ke, sai su jira suna sahun baya inda mata za su zo, su kuma sai su yi sahu a bayansu. Sai zama ana sallah, abu idan sallah kaga zai iya dan waiwaye, sannan ana cikin sallah ma an yi ruku'u zai iya dan dukawa ya leka. Sannan su kuma a cikin matan su kuma waɗansu sai su zo da wurwuri saboda suna sahun gaba, don daga su sai maza. An fahimta? To sai zaman ana yi ana leƙe-leƙe kenan, waɗannan suna kallon waɗannan, waɗannan suna kallon wancan. In an idar da sallah ma ana ɗan tasbih ko ana ɗan nasiha, wani zai ɗan waiwaya haka, wata kuma tana ta sa ido. To shine Allah ce mun san masu zuwa da wurin nan, mun san kuma masu makara. Wa inna rabbaka huwa, kuma Allah zai tara su ya kuma gaya musu menene a cikin zuciyarsu. An fahimta ko? To sai zama ayar ta zama gargaɗi akan waɗanda niyyarsu ba mai kyau bace idan an zo zuwa masallaci. Akwai wanda zai zo da wuri saboda Allah, akwai wanda zai zo da wurin amma shi kuma ba saboda Allah ba.